Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyan mu a tashar mu mai albarka ta YouTube, muna farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku. Insha Allahu a yau za mu nuna muku yadda za ka wato yi removing ɗin diverting call, ko kuma yadda ake saka shi, sannan kuma da yadda za ka gane cewa idan wayarka ta shiga diverting call. To hanya dai biyu ce ake gane wannan. Hanya ta farko ita ce ta shiga cikin wayan kai tsaye domin gano wannan. Sannan hanya ta biyu kuma ita ce ta amfani da dialing code. To amma mu yanzu za mu yi amfani da hanya ta farko. Amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin namu, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar mu, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi subscribing namu, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su, domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da ci gaba da kawo muku waɗannan shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode. Yanzu za mu shiga cikin shirin. Da farko za ka nemo wato phone book, ma'ana phone dialing, ma'ana inda za ka danna lambobi wajen kira kenan. Domin kun ga dai ga nan a sama, bari mu shige shi. To kun ga mu mun shige shi. To idan kuka lura za ku ga a gefen mu na dama za ku ga akwai wasu ɗigagga guda uku, sai ku yi clicking ɗin shi, ku yi clicking ɗinsu kamar haka. To kun gani? To kun ga ta nuno mana wasu ‘yan bayanai kamar inda ta sa manage account, groups, contact display, call blocking, setting. To a nan setting ɗin sai mu yi clicking ɗin setting ɗin. Kun ga ta nuno mana clicking setting. To sai mu ƙasa, mu ƙasa mu nemo inda aka rubuta calling account. To kun ga ga nan mun nemo inda aka rubuta calling account, sai mu shige shi. To kun gani mun shiga. Sannan to a nan gun ya danganta ga shi tsarin wato layin da kake amfani da shi. To amma mu da yake yanzu muna aiki da Airtel ne, kuma da Airtel ɗin za mu nuna muku na Airtel ne. To sai mu shiga Airtel. Yawwa, to kun ga mun shiga Airtel. To abin da zai faru, kun gani nan call forwarding. Kun ga call forwarding. To sai mu danna call forwarding ɗin, ma'ana mu clicking ɗin shi. To kun ga mun yi clicking ɗin shi, tana reading. To kun gani ta nuna mana always forward. Kun ga nan yanzu ai yana a off. Sannan ta nuna mana when busy. Sannan ta nuna mana when unanswered. Sannan ta nuna mana when unreachable. To duka wannan duk wanda kuka gani na ƙasan nan, when busy da when unanswered da kuma when unreachable, dukkansu da shi wannan always forward ɗin, dukkansu forwarding call ne. Ya danganta ga wanda kake so ka sanya. Idan kana cikin aiki ne ko kuma ya kasance kana cikin aiki ne, ma'ana when busy, ko kuma dai lokacin da baka son ka amsa kira, ko kuma lokacin da ya kasance ita wannan unreachable ɗin ya kasance wayanka ba ta ma'ana ko a lokacin ba service, ko kuma dai ga nan, ko kuma lokacin dai wani matsala dai ta faru ta network ko wani abu. To a nan kana iya sa shi domin kada a yi ta kiranka a ji kamar ma baka, a yi tunanin kamar ma laifinka ne. To kun gan su ne dai a deactivate suke, ma'ana disable kenan. To idan za ku sanya su kowanne daga ciki, misali mu yanzu sai bari mu sanya always forward. Wato duka wannan always forward ɗin, duka waɗannan da ke ƙasan waɗannan za su shiga. Automatically za su shiga kenan dukansu. Wannan when busy da wannan unanswered ɗin nan da wannan unreachable ɗin complete za su shiga. Shi ne wannan amfanin wannan always forward ɗin. Ma'ana duka forwarding kowanne zai shiga ciki. Yawwa, to bari mu yi clicking ɗin shi always forward ɗin. To kun gani mun yi clicking ɗin shi.
Ta ce mana "Always use this number", ma'ana idan na danna nambobin da zan shiga a yanzu nan, za ta yi amfani da su ne. Domin to amma kafin mu kai ga wannan, mu kai ga sa nambobin, ya kamata ku san shi ma'anar always for, ku san ma'anar forwarding. Shi forwarding wakan karkatar da kira ne. Yawwa, saboda haka idan duk number da ka sanya a nan wuraren, to automatically za a yi diverting ɗinta, ma'ana za a karkatar da ita kiran naka. Duk wanda ya kira ka, to already wannan number da za ka saka a yanzu ita zai kira, kuma kai tsaye za ta shiga. Amma a can a wayan shi za ta nuna mashi cewa wato always forwarding, ma'ana an yi karkatar da kiran na wancan wanda yake kira ɗin. To bari misali, bari mu danna 1 2 1. To kun ga, bari mu danna shi, ma'ana call center kenan. Sai mu danna turn on. Kun ga a gefen mu na hagu an rubuta turn on, a gefen mu na dama an rubuta cancel. Sai to sai mu clicking ɗin turn on ɗin. To kun ga mun yi clicking ɗin shi, kun ga tana updating setting kenan. To kun gani, kun ga mun riga mun sanya shi always forward. To kun ga wannan wani busy ɗin, kun ga ya koma farar rubutu, da wannan unanswered ɗin ya koma farar rubutu, wannan unreachable, ma'ana dukkan sun shiga, dukkan sun shiga. To wannan shine hanyar da zaka sanya call forwarding ɗinka. Sannan kuma idan kana so ka cire shi, wannan dai matakin zaka bi, wannan matakin zaka bi, wannan matakin zaka bi wanda muka faro daga farko. Sannan kuma sai ka shiga wannan always forward ɗin. Bari mu clicking ɗin shi, kun gani ta nuna mana wurin. To sai mu cancel duk waɗannan lambobin da muka sa, sai mu cire su. To kun ga mun cire su kawai. Kun ga a saman mu, wato a sama ta rubuta mana update, a ƙasa kuma ta rubuta mana cancel. Sai nan sai mu update. Kun ga mun danna update. Ok, akwai matsalar network. Bari mu sake shiga. To kun ga mun sake shiga, tana reading. To tana reading. To kun ga nan ta nuna mana disable, ma'ana unexpected error. Kun ga a nan ta nuna maka haka. To idan ta nuna maka haka a haka, unexpected response from the network. Kun gani matsalar network ɗinmu ne, network ɗinmu bai da kyau. To already dai yanzu idan ku za ku yi hakan, automatically in kuka cire waɗannan lambobin, sannan sai ku danna wannan update ɗin, za ku ga ya hita. Idan kuma ba ta kamar yadda ta nuna mana haka, to sai ku bi mataki na gaba. Bari mu je mataki na gaba tunda network ɗinmu yana da matsala gaskiya. Sai ku dawo baya gaba ɗaya. To idan kuka dawo baya, sai ku nemo wajen number inda ake danna lambobin da again. Kun ga gashi mun nemo shi. To idan muka tashi domin mu gano cewa wayanmu wato tana cikin diverting ko kuma layinmu yana cikin diverting, sai mu danna *#21#, sai mu clicking ɗin layin SIM 2 kenan, mu a wajen mu kenan ba. To bari mu clicking. To kun gani MMI code state. To kun ga call forwarding, ga number da muka sanya nan gurin ta nuna mana. To kun ga ya nuna cewa akwai mun riga mun saka call forwarding kenan a jikin layinmu. To idan muna so mu fidda shi shine, ko kuma idan muna so mu fidda shi shine, nan ma za mu danna star, a'a, za mu danna hash, mu ƙara danna hash, sai mu danna 2, sai mu danna 1, sai mu danna hash.
Nan ma sai mu yi clicking ɗin. To, in muna so mu cancel ɗin all diverting ɗin kenan, sai mu danna, to sai mu calling, mu danna calling kenan. To, kun gani MMI code state. To, kun gani call forwarding error was successful, ma'ana kun ga ta goge shi, babu shi. Sai mu danna OK. To, idan muna son again kuma mu sake sawa shi wannan call forwarding ɗin, hanyar da za mu bi shine sai mu danna star, mu danna star again, sai mu danna biyu, sai mu danna ɗaya, sai mu danna hash kenan. To, sai mu danna OK, a mu danna call button kenan. To, kun ga mun danna. To, kun gani call forwarding connection problem or invalid IMEI code. Muna da matsalar network gaskiya. To, wannan shine hanyar da za ka bi domin ka shigar da ko kuma ka yi removing ɗin call forwarding, sannan ko kuma ka gane cewa wayanka tana cikin call forwarding. To, mun gode. Wannan shine ƙarshen shirin namu na yau. Da fatan ya wato ilmantar da ku da ƙayatar da ku. Kar ku manta dai ku yi mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin ƙara mana ƙwarin gwiwa don ci gaba da kawo muku waɗannan shirye-shirye masu matuƙar muhimmanci. Mun gode.